Bayan sun fito daga gida, sai suka shiga mota suka tafi, ba su tsaya a ko'ina ba sai tasha. Wannan karan ma har bakin mota Haisam ya raka su. Ya ɗau kuɗi mai yawa ya ba uwar biyu, ya ce su kuɗin mota na zuwa can da kuma na dawowarta. Sannan a ciki ta ba mahaifin Hanna na kashewa, ta ajiye wanda za ta je ta ɗauko ta idan hutu ya ƙare. Ya yi wa Hanna nasihohi, ya ba ta haƙuri game da halin da take ciki na gidansu. Daga ƙarshe musu fatan alkhairi, ya kuma addu'ar Allah ya sauke su lafiya. Ya juyo ya tafi, uwar biyu na yi masa godiya da shi masa albarka, Hanna kuwa na rusa kuka. Haka dai uwar biyu da Hanna suka kasance. Idan hutu ya rage 'yan kwanaki, sai uwar biyu ta je ta ɗauko Hanna. Haisam kuma baya gajiya da yi mata siyayya, duk abin da za a buƙata na rayuwar makaranta. Ko 'ya'yan masu kuɗi da hannu da shuni a makarantar ba za su nuna Hanna gata ba. Idan aka yi hutu, Haisam yana kai su tasha ya sa su a mota, uwar biyu kuwa ta kai ta gida. Amma kuma kaya kaɗan uwar biyu take ba Hanna ta tafi da shi garinsu, kaɗan ɗin ma ba ta dawowa da su. Iya abu ƙwacewa take ta ba 'ya'yanta. Ga baƙar wahalar da ake bata, wujiga wujiga Hanna take dawa hutu kamar ba ita ba, saboda wahalar da take sha duk sai ta yi duhu. Amma daga ta dawo makaranta, kafin hutu ya sake, fes da ita. Kwanci tashi, wannan ne hutun da su Hanna in sun dawo makarantar za su shiga senior class, wato babban ajin sakandare SS1. Don haka duk uniform ɗinsu sai an sake musu, na seniors daban, na juniors daban. Don haka tun kafin uwar biyu ta je ta ɗauke ta, Haisam ya kawo uwar biyu uniform ɗin Hanna ta ajiye. Har ya ɗinka mata, ya canza mata school bag tsaleliya, wato jakar makaranta ta manyan ɗalibai. Akwati mai taya biyu ya siya mata, babba da ƙarama. Babbar ta zuba provision, ƙaramar ta kayan sawarta, kamar yadda ga 'ya'yan attajirai na yi idan suka shiga ajin manya. Ranar da aka dawo makaranta, Safiyanu ya dawo da Hanna. A duk lokacin da Safiyanu ya kawo ta makaranta, takan kira ƙawayenta su zo su gaisa. Yayanta take cewa, kamar yadda ta kowace tana kiran ƙawayenta ta gaisa da 'yan gidansu. Duk 'yan makarantar suna yi wa Hanna kallon wata 'yar gidan gawurtaccen attajiri. Ko Nusaiba da Rauda ba su san ba daga gidansu ake mata wannan siyayyar ba, saboda Haisam ya yi mata gargaɗi kada ta gaya kowa labarinta, ta riƙe sirrinta. Rauda da Nusaiba sun ɗauka uwar biyu kakarta ce, kuma babban mutum ɗin da suke tafiya duk hutu garin kakanninta take zuwa. Ko a hira Hanna bata cika ba da labarin 'yan gidansu ba, sai dai ta sauraron na mutane. Hanna ta fara zama budurwa, kyau ya sake fitowa. A gaskiya Hanna ba za a iya siffanta irin kyanta ba. Farinta ya sake haskakawa, gashin kanta ya ƙara tsawo saboda yanzu ta yi wayan gyara shi. Ga mayukan gashi kala-kala da Haisam yake siya mata. Ranar wata social night da daddare ne Haisam ya hango Hanna da Nusaiba da Rauda sun sha wanduna jeans da t-shirt, sun nufi katafaren kantin siyayya da kayayyaki kala-kala ke ciki na makarantar. Suna tsaye suna siyayya suna dariya suka nufi ciki. Cikin sanda Haisam ya ƙarasa kantin don ya ga me suke siya haka suna dariya. Suna cikin surutu Nusaiba bata ce komai ba, ashe ta hango Uncle Haisam a bayan su tsaye yana ta ƙifta musu ido. Ba su gani ba. Hanna ta ce, "Ko da yake mun zama seniors yanzu." Nusaiba dai ta ce, "Ba ruwana, ga ya Haisam yana jin ku." Haisam ya ƙyalƙyale da dariya, sai suka juyo. Nan fa Hanna ta wurgar da abin da ke hannunta. Nusaiba da Rauda kuwa suka tusa abin da suka siya a riga suka arce. Haisam ya zo ya ɗauki abin da Hanna ta siya ta wurgar shi, shi da mai kantin suka dinga dariya. Haisam ya ce, "Oh, su Hanna 'yan mata." Haisam ya daɗa kyau sosai, hankalinsa ya kwanta, ya zama mai kuɗi. Account mahaifinsa ya buɗe yake zuba masa ribar da suka ci a kamfaninsu. Duk wata yake ware wa 'ya'yansa. Gashi ita ma kuma a ɓangaren Hanna ta girma, wahalar da take sha a gida ta ragu. Abubuwa da yawa ta fara taka iya abu da 'ya'yanta birki, tana ƙwatar kanta, dole wasu abubuwan suka ragar mata.
Don haka kallo ɗaya za ka yi wa Haisam ka san ɗan gidan wani garutaccen mai kuɗi ne, saboda siffarsa ta 'ya'yan hutu ce. Fari ne sol, fatarsa mai haske. Kash, masu sauraro, a nan za mu dakata.